Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bayyana cewa matuƙar al'ummar Najeriya na fatan ganin ƙasar nan ta koma cikin hayyacinta, to fa babu wata makawa da ta wuce a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen liƙa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙasa zaɓe mai zuwa. A yayin da kallo ke neman komawa sama ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, biyo bayan matakin da jam'iyyar APC ta ɗauka na cewa ba za ta baiwa gwamnonin da ke kwarara zuwa cikin ta tikitin takara na kai tsaye ba. Shi kuma jagoran Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jinjina yake yi bisa irin riƙon amanar da mabiyansa ke ci gaba da nunawa a wannan lokaci. Sai dai kuma ana haka, wasu rahotanni da ke fita yammacin wannan rana ke nuna da cewa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shiga wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke can birnin tarayya Abuja. Lamarin da ke nuna da cewa ta tabbata Abban na gab da zama cikakken ɗan jam'iyyar APC. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bayyana cewa matuƙar 'yan Najeriya na son ganin ƙasar nan ta hau hanyar ci gaba ɗoɗar tare da shawo kan dukkanin matsalolinta wannan lokaci, to fa ya zama tilas a dawo kan hanya ɗaya tilo ta kayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga kan mulki a zaɓen 2027 mai zuwa. A wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels, kakakin jam'iyyar ADC Malam Bolaji Abdullahi ya bayyana cewa babban burin jam'iyyar ta ADC shine ganin an fitar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga fadar mulki da ke babban birnin tarayya Abuja. Domin kuwa cewarsa hakan ita ce hanya ɗayan rak da ya kamata a bi wajen ganin an ceto Najeriya daga halin da take ciki. Malam Bolaji Abdullahi bai gushe ba yana mai zargin wasu daga cikin jami'an gwamnatin APC da ƙwace ƙasar duba da irin yadda suke gudanar da ita. Haka azalika yana mai suka bisa wasu sauye-sauyen dokokin haraji da aka yi a baya-bayan nan, lamarin da yake ganin bai taɓa faruwa a tarihin Najeriya ba. Bugu da ƙari, ya bayyana damuwarsa bisa biyan wasu maƙudan daloli da suka kai kimanin dala biliyan 9 ga masu lobi a ƙasar Amurka. Har ma ya ce gwamnatin Tinubu ta fi zaɓar mai da hankali wajen burge ƙasashen waje fiye da kula da harkokin tsaro da kuma rayukan al'ummar Najeriya. Da yawa daga cikin al'ummar wannan ƙasa na ganin waɗannan kalaman da ke fita daga bakin Bolaji Abdullahi, musamman ma akan yadda mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke tafiya a daidai wannan lokaci, ba za su rasa nasaba da irin yunkurin da jam'iyyar ADC ke yi na ganin ta yi duk mai yiwuwa wajen karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa ba. Sai dai kuma a hannu guda wasu na ganin abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Musamman ma a ganin irin yadda tsohon shugaban ƙasar nan Chief Olusegun Obasanjo ke ci gaba da nuna goyon bayansa akan tsayar da Peter Obi da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin waɗanda za su yi takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓe mai zuwa a cikin jam'iyyar ADC. Lamarin da ke nuni da cewa ba lalle ne a kwashe lafiya ba a cikin jam'iyyar, duba da cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar shi ma na da wannan buri na tsayawa takara a cikin ADC a zaɓe mai zuwa. Ko da yake ana iya cewa har zuwa yanzu Dr. Rabiu Musa Kwankwason bai kai ga ayyana shigarsa cikin jam'iyyar ADC ba. Amma dai wasu bayanai na nuni da cewa tuni wani kwamitin haɗin gwiwa da aka kafa tun wata guda da ya gabata na ci gaba da tsara dabarun yadda Kwankwason da Obin za su samu tikiti tare, a yayin da shi kuma Obasanjo ke tuntuɓar shugabannin Arewa domin neman samun goyon baya da haɗin kansu. Sai dai duk da wannan haɗa ƙarfi guri guda da wasu jigajigan 'yan siyasa ke yi wajen haɗa ƙarfinsu na bara a cikin jam'iyyar ADC domin ganin sun fatattaki jam'iyyar APC daga kan kujerar mulki a zaɓe mai zuwa, A ra'ayi irin na dattawan jam'iyyar APC irin su Dattijo Isa Bello Ja na ganin babu wani abu da za su tsinana na karɓar mulki daga hannun jam'iyyar su, domin a cewarsa a mutane ne da suka fifita buƙatar kawunan sa kan ta al'umma.
Tun wannan lokacin da ba su samu baraka ba kuma suke son su haɗe, ba sun haɗe ba ne don taimakon talaka, a'a, sun haɗe ne su kan samu mafita. Saboda haka yau gwamnatin da take ɗorawa muna fatan ta kai ƙarshen ta shekara 8 ɗinta.
Kana nufin shekaru 8 talaka ya ci gaba da ji a jikinsa kenan na tsadar rayuwa?
Wacce ce yake ji daɗi? Duk wanda ya hau irin wannan zai ji. Reni ne cire haƙori, idan ido na ciwo a cire shi ma.
Tun fa daga hawa mulkin Tinubu ya ce ya janye tallafin mai, kuma ga irin tsadar rayuwa da ake fuskanta.
Dan Allah, kowa cewa yake shi ya fi cancanta, kuma ba dan wani abu yake faɗa ba, dan kawai buƙatar kansa. Dukkan su wa'annan mutane the Samson, ina tabbatar maka sai Bola Ahmed Tinubu ya fi su kima ko ya fi su ma tausayin talaka. Don wa'annan tarukan da suka haɗu lokacin da Atiku ya tsaya takara aka samu Peter Obi ya fito, inda suna son su nuna su ga manufarsu, da sun haɗa kan da za su kada gwamnatin, da shi Atiku da shi Peter Obi sun zama sun takara, amma ƙarshe kowa ya rabe, aka samu rabayya, kuma sai yanzu kuma suka haɗe wata jam'iyya ba ma PDP ba, kuma sun haɗu ne kurun don saboda ba su da mafita.
Idan misali kurakuransu na baya suka gano yanzu suke ƙoƙarin gyarawa fa?
Kullum a kurakuran suke, dan fa jam'iyyar su ko haɗin nasu bai da muhimmanci.
A yayin da Dattijo Isa Bello Ja ke da ja dangane da waccan haɗaka da ake yi a cikin jam'iyyar ADC a matakin ƙasa domin kayar da su a zaɓe mai zuwa. Idan muka dawo siyasar jihar Kano, Hajiya Aisha Ibrahim Ɗorayi, Umar Lida ta 'yan midiyar jam'iyyar ADC jihar ce muka jiyo na bayyana cewa ɗibar karan mahaukaciya da wasu masu mulki ke yi wa talakawa wannan lokaci ne babban dalilin da yasa suke ganin babu wata mafita da ta wuce saka shehin malami Ibrahim Khalil a gaba domin tsamo Kanawa kitse daga wuta.
Su shugabannin nan wayanda suke mulkanmu ba su da wani buri a ce talaka iji daɗi a rayuwarsa. Kullum so suke talaka ya amsa sunansa na talaka, su kuma su amsa sunansu na masu mulki. Mai ta fadanci a ƙarƙashin su. Muna mara Malam Ibrahim Khalil baya, ganin cewa shi malami ne zai iya adalci, ya san babu wani bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi. Idan ka je ofis ɗin Malam Ibrahim Khalil, abin da zaka ga zai baka mamaki, yadda zaka ga Malam Ibrahim Khalil zai wuce ya ga mutane da yawa sun zo sun zauna suna jiran zuwansa, haka zai zo i wuce su ya shiga ofis. Tunda nake ban taɓa ganin adalci irin na Malam Ibrahim Khalil ba. Wallahi wani da mukullin mota zai zo, wani da mashin zai zo, wani da kafa zai zo, amma saboda Malam Ibrahim Khalil ya ba da tarbiyya akan cewa da talaka da mai kuɗi babu wani bambanci, duk ɗaya ne. Sai ka ga mace da mukullin motar ta ma sai ta kalle ka, kai da ka zo talaka da silifas, za ta ce waye akan layi? To ka ce shauran shugabannin idan ka je gurin su akan ka gansu, ka ce haka suke irin na Malam Ibrahim Khalil, ba haka suke ba. Mai mota shine mafi darajawa a wajen su, shi za a ba wa oda cewar ya shigo domin igana da shugaban. Amma sabanin Malam Ibrahim Khalil, shi ba haka al'amarinsa yake ba. Ko da misali ya fito zai ce waye na farko.
Da kalaman na Hajiya Aisha Ibrahim Ɗorayi, bari shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Ungwaggo da Minjibir, wajen wani taron ƙaddamar da ƙungiyar Honorable Sani Adamu Wakili Go Again, har ma a yayin wannan taro muka jiyo shugaban ƙungiyar Honorable Salisu Mai Nasara na yin wannan jawabi.
An fara wannan ƙungiyar da akalla mutum biyu, da ni Salis Mai Nasara Zaura da Shazali Idris Gandu. Muka je muka samu mai gidanmu a ofis, maganin kukanmu, wanda yake tsayawa akan al'amuranmu. Duk abin da muka ɗauko, in na daidai ne ya ce mana ku yi wannan daidai ne, in na kuskure ne ya ce mana wannan kuskure ne. Shine Sani Gizna, yana ba mu shawarwari 100%. Kungiyar da aka fara ta da mutum biyu, a yau kowa da yake wannan ɗakin taro shaida ne, inda wakilan mazaɓin namu suka kikira wakilansu suka zo suka gabatar da kansu. Alhamdulillahi, babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya, ba don komai ba shi ya mana jiya, ya riƙa mana yau, zai mana gobe da yardar Allah. Ba wanda muka sa a gaba a je Allah. Mun zauna da kowa lafiya, mun miƙa wa Allah lamarinsa, kuma Allah da ya ba wa wakili jiya ya riƙa masa yau, da izinin Allah gobe shi zai basa. Ba wani mai bada mulki sai Allah. Waɗancan mutanen naji suna ƙaryar capacity, ba su zauna da kowa lafiya ba, kullum a janyo rigima suke, kuma sun ci amana. Dole amana sai ta ci su. Da izinin Allah Rabi wani rabu Sani Adamu Wakili zai maimaita wannan kujera, ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaitawa.
Rufe bakin Honorable Salisu Mai Nasara ne ya ba mu damar leƙawa ƙaramar hukumar Tarauni, inda a can ma muka je Honorable Khalid Fara'a Darmanawa SA na mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan na bayyana godiyarsa bisa irin hoɓɓasan da Honorable M Nasir Ja'oji ke yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Taraunin.
Yadda M Nasir Ja'oji ya fito ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya taimaki al'ummar jam'iyyar APC, ya gina ƙaramar hukumar Tarauni ta hanyar kyautatawa mutane, sannan ya gina jam'iyyar APC ta hanyar samar musu da abubuwan alkhairi. Wannan dalilin ne yasa kuma yanzu abubuwan alkhairi suke ta ƙara fitowa, domin musamman akwai wani bawan Allah wanda ya fito ya dage ya jajirce wajen ci gaba da tallafawa tafiyar Ja'oji a ƙaramar hukumar Tarauni a ƙarƙashin ƙasa, wanda kuma alhamdulillah ayyukansa sun yawa ƙarƙashin ƙasa, yanzu sun fara fitowa fili. Wato shi wannan bawan Allah Huzaifa Muhammad Lamido, babu abin da zamu ce masa sai dai mu gode masa, kuma ya cika cikakken masoyin M Nasir Ja'oji, domin irin gudunmawar da Huzaifa Muhammad Lamido yake bawa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da kuma al'ummar da suke jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni, abin a yaba masa ne, abin a jinjina masa ne, domin irin M Nasir Ja'oji ya samu wa'annan mutanen, to tabbas a tafiyar za ta ci gaba da tagomashi. Da wannan nema muke ganin cewa wannan mutum Huzaifa Muhammad Lamido ɗin nan irin su ya fi cancanta a ce al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni su sa a gaba wajen ganin cewa sun zamanto 'yan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Tarauni idan lokacin yayi, domin mutum ne da yake da gogewa da jajircewa da irin hidimar da yake so ya yi wa al'ummar jihar Kano da kuma wanda yake ba al'umma.
Abinka kuma da sha'ani irin na siyasa, fitar Honorable Khalid Fara'a ke da wuya. Muka jiyo Mariya Ali Darmanawa na bayyana cewa ita ma ba za a bar ta a baya ba wajen miƙa tata jinjinar ga adan garin ƙasar Hausa Honorable M Nasir Ja'oji bisa irin yadda yake tallafawa al'ummar ƙaramar hukumar Taraunin.
Muna godiya, muna daɗe ba wa Malam Nasiru Ja'oji bisa haƙiƙanin gaskiya irin taimakon da yake mana mu 'yan Tarauni, yake tallafawa 'yan Tarauni a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Dimas. Na ƙara masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Irin mutanen da yake ta samowa SA na Sanata Barau Jibrin Maliya, kuma yake saman musu aiki, shi kansa a ƙarƙashin ofis ɗinsa ya ebi mutane masu yawa wanda yake biyan su daga kan 500,000 zuwa 400 zuwa 300, babu mai ƙasa da 200 a ofishin Malam Nasiru Ja'oji. Sannan kuma ya ɗebi mutane ma'aikata wanda suke da ofa ɗinsu, ya ɗebi mutane wanda ake biyan su suma albashi a can sama. Wannan bawan Allah ba abin da za mu ce masa sai godiya. Muna kuma yi wa Allah kirari, muna masa roƙo Allah Ubangiji ya bashi wannan kujera da muke so, saboda kujerar tamu ce ba tasa bace ba, ta 'yan Tarauni ce.
Kai wace kujera ke nan kike magana akai?
A kujerar ɗan majalisar tarayya mana, shi muke da buƙata. Ubangiji Allah kai mana, Allah kai muka roƙa.
Tun ba je ko ina ba, a cikin gida ma jami'ar APC yana da ƙalubale, ballantana ai tunanin karɓe kujerar daga hannun jam'iyyar hamayya.
Ai ka san mutane ba za a iya ce musu komai ba, wanda baya ƙaunaka baya ƙaunaka har abada, amma kowa ya san Malam Nasiru Ja'oji shi ake yi a Tarauni, shi ake so tunda shi yake kyautatawa.
Ana iya cewa ba wai iya Honorable M Nasir Ja'oji ne kaɗai ke hidimta wa al'umma a jihar Kano kamar yadda Mariya Aliyu Darmanawa ke shaidawa duniya ba. Domin kuwa ana haka a maka karɓi bakuncin Musa Zankal, wanda shi ma ya shigo da wani yabo ga wani bawan Allah da ya ce yana tallafawa rayuwar al'ummar jihar Kano. Har ma a dalilin haka Musan ke ganin cewa lokaci yayi da ya kamata ya tsaya takarar wata katuwar kujera domin samun damar ci gaba da yin ayyukan alkhairin da yake yi wa al'umma.
Dr. Fata, duk abin da kake na alheri, mu babu abin da muke fata da kai illa ka fito ka zo kai takara a jihar Kano. Kuma jihar Kano babu abin da 'yan jihar Kano za su ce maka sai dai Allah saka maka da.
Kamar wani abubuwa na alheri da kake ganin ya cancanci ya zo ya takara?
Kai ka taɓa ganin duk mutumin da ya zama mutum a duniya sai ya yi ilimi. To Fata babu abin da ya fi bada priority a rayuwarsa illa abin da ya fi shafi ilimi. Ya ce su waye wanda suke da buƙata ta musamman, guragu, a siya musu kekuna, a ɗauki nauyinsu su yi karatu. Ka je ka samu marayu, in ka je masu unguwannin nan na cikin gari, ka je ka tambaye su, ka je ka ce wanne irin taimako Dr. Fata yake yi. Dr. Fata mutum ne wanda yake shi ya yarda da cewa ya zo ya gina ɗan adam, ya zo ya taimaki ɗan adam domin ɗan adam ya zama reliable. Amma ba wai irin 'yan siyasa wanda muke da su ba, wanda ba su san kishin kansu ba, ba su san me suke yi ba, ba su san kishin al'umma ba.
To Musa Zankan Zaitawa yanzu idan ya amsa kiranka, eh, ya yadda zai yi takara, wace kujera kuke fata ya nema?
Wallahi babu kujerar da nake masa sha'awa illa ya fito ya sanatan jihar Kano ta tsakiya. Kuma Fata ya cancanta. Idan ka je ABU Zaria, akwai garden fa mai sunan garden wanda ɗalibai za su je su zauna su yi karatu in pressure ta yi yawa. Ka je ka sha kayan fruit a cikin wannan lambun nan wanda Fata ne ya yi shi. In ka je sunansa za ka je ka tara. Tun kafin Fata ya gama aiki ya dasa ayyukan da inda al'umma haka suke suka samu dama, da ya cancanci a ce 'yan siyasa irinsu ake samu, wallahi da wannan zancen ake ba wannan ba.
Matashi Musa Zankal daga cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya tsagin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan. Da wannan batu kuma bari shirin ya leƙa cikin dambarwar sauyin jam'iyya da gwamnan jihar Kano ke ƙoƙarin yi a wannan lokaci daga jam'iyyar NNPP zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Wannan batu dai har yanzu ana iya cewa na ɗaya daga cikin abubuwan tattaunawar al'ummar jihar Kano wanda suke yi a majalisai daban-daban cikin birni da karkara. Inda wasu ke da ra'ayin cewa matakin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ke ƙoƙarin ɗauka domin neman tsira da mulkin sa yayi daidai, a yayin da a hannu guda kuma wasu ke ganin bai kamata a ce gwamnan ya ɗauki wancan matakin ba a daidai wannan lokaci. Wasu kuma daga gefe guda ke ganin cewa ko da yana da sha'awar shiga cikin jam'iyyar APC, to fa ya kamata ya samo sitamfi na sahalewar madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kafin ya shiga. Wataƙila wannan dalili ne ma ya sa muka jiyo matashi Hassan Turaki, jagoran matasan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Nasarawa, na zuwa da wata shawara ga madugun nasu da cewa tun da lamarin ya kai ga ana yawan samun masu bijire masa a siyasance, to fa lokaci yayi da ya kamata ya tsaida musu jinin jikinsa.
Sakamakon tirka-tirka da ake ciki a wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya, muna kira da jagora da ya dubi harkar nan, ramin kura sai 'ya'yanta. In dai ana son zaman lafiya da tafiya a daidai da jagoranci babu kokonto, jagora ya duba a cikin jininsa, halaliyarsa, kamar yadda jihar Sokoto Alu ya fito da Ahmad Alu kuma aka samu amsa, Ahmad Alu yake tafiya yadda ya kamata, yake bin jagorancin mahaifinsa. Mai girma jagora ya fito mana da Mubarak. Al'umma sun tabbatar da cewa mutumin arziki ne, jajirtacce, gwarzo. Muke roƙon jagora a duba a fito mana da Mubarak, shine babu kokonto mun san cewa dole ya bi tsarin Kwankwasiya, shine kuma zai maye mana gurbin da muka rasa a harkar Kwankwasiya. To mun gwada ɗaya ba mu ji daɗi ba, mun gwada biyu ba mu ji daɗi ba, shi yasa muke ƙara ƙarfafa gwiwar cewa jagora a duba Mubarak ɗin nan ya cancanta, domin mutane na kusa da na nesa sun tabbatar da ingancinsa. Alu ma ya riƙe jihar Sokoto, barantana jihar Kano. Wannan jajirtacce matashi ya fito daga gida mai nagarta, Kwankwasiya. Wannan an san cewa ba shi babu butulci, ɗa ne na halaliya, ɗan gida ne, ba lalibe za mu a cikin duhu ba, domin duk wanda muka ɗauko ƙwarya ce sai mu ɗora ta, muna tunanin a cikin gurbin ta muka ɗora mu samu saɓanin haka.
Ko da yake dama masu iya magana na cewa daidan wani karkatar wani. Domin kuwa yayin da Hassan Turaki ke wancan batu ne muka jiyo shugaban muryar al'ummar Jigawa mazauna jihar Kano, Malam Habibu Adamu, na zuwa da wata jinjinawa ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa irin dattakon da ya nuna a wannan dambarwa, har ma bai gushe ba yana mai tura martani ga mutanen da ke ganin Abba gida gidan ya yi wa jagoran Kwankwasiyyar butulci.
Da girma gwamna tun ne fasihi, ya yi ayyuka sosai a jihar Kano wanda kai ka ce a tenuwa ta biye ke ko ina aiki ake baruwa. To alhamdulillah, haka dama mutanen Kano suke so, kuma haka ya dace a yi aiki yana tafiya yadda ya kamata. Sai kuma magana ta biyu, ya ji sanata yana cewa wai a girma gwamna zai wa Kwankwasiya butulci ko zai wa mutanen Kano butulci. Abin da nake son gaya wa mai girma sanata, mai girma sanata Kano ta Tsakiya, ai shi girma gwamna ba butulu bane, baya butulci. Dama ra'ayin siyasa kan iya canzawa. Hakan da mai girma gwamna yake so yayi shi ya dace, saboda la'akari da ayyuka da yawa da aka yi watsi da su a jihar Kano. Kuma kai abin da kake magana, kai ne matsoraci a siyasa, kana tsoron cewa ya ka makale a bayan wani sanda kake cin zaɓe, saboda lokacin da ka ci zaɓe ma na farko da ka kada Kanal Habibu, abin da ya faru shine lokacin Kanal Habibu ya yi takara ne da Buhari. Kuma yanzu ma Zaura ya yi takara, ai da Kwankwaso ya yi takara, ba da kai ya yi takara ba. Saboda haka gogora Kwankwaso ce ta kada shi. Kuma don haka abin da muke so mu gaya maka, Zaura da ya fi ƙarfin ka ma a siyasa in ba dan da Kwankwaso ya yi takara ba. Zaura taimakon da yake wa mutane da kuɗaɗen ajihunsa, ya ɗebi kuɗaɗen sa ya bayar, Zaura ba a cewa komai. Kuma motoci ma Zaura shi ya ma manta da raba su. Shi ba motocin hawa yake bayarwa ba, motocin za ku je ku nemi ku yi sana'a, ku nemi kuɗi ku ciyar da iyalanku, irin su Zaura yake bayarwa. Zaura fa waɗanda ma ba su mallaki gidaje ba, dalilin Zaura sun mallaki gida. Zaura wanda ba su da jari sun samu jari saboda Zaura. In banda Zaura ya yi takara da Kwankwaso, guguwar Kwankwaso ta kare, ai ba za ma ka haɗa shi da kai ba.
Rufe bakin Malam Habibu Adamu ke da wuya muka samu damar lekawa cikin gidan jam'iyyar APC domin ɗaukar wasu kalamai da Honorable Sale Kalakawa ya shigo da su, waɗanda ke cike da fatan ganin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauki Honorable Murtala Sule Garo a matsayin mataimakinsa da zarar ya samu damar shigowa cikin jam'iyyarsa ta APC a wannan lokaci.
Na fi kowa rigima da gwamnatin Kano a jam'iyyar APC.
Kuma gashi za su dawo cikin ku.
To shikenan, sai na zubar da makamai na saboda rigimar bata da wani amfani. Shi yasa ka ga ina bin Murtala Sule Garo, domin duk Kano ban san wani ɗan siyasa da yake so a zauna lafiya, yake so ya ga mutane cikin walwala, yake so ya ga mutane suna jin daɗi irin mai girma Murtala Sule Galadima Garo.
Kuma muna ji ana faɗar wato abubuwan da shi ma sanatan mai wakiltar arewacin Kano yake yi domin walwalar 'yan jam'iyya.
Wannan kuma daga bakin wanda yake gidan sanata zaka ni ina gaya ma abin da ya shafe ni da harkar Murtala. Murtala na sani, shi nake zuwa gurinsa, shi nake iya ɗaukan mutum na kai ya taimake shi. In ana rigima, Murtala ne yake cewa a bari, bai taɓa sawa a yi ba. Saboda haka wannan dalilai su suka sa nake bin Murtala a siyasa. Kuma in ka ɗauki tsarin Murtala a yanzu a Kano, ban san wani ɗan siyasa da zaka kwatanta shi da Murtala ba. Duk wanda zaka ɗauko yana da mukami, Murtala ko bai da mukami, amma gidansa ne kaɗai zaka je ka samu cewa kamar jami'a ce ta siyasa, tun daga ɗan pre-nursery zuwa nursery zuwa primary, secondary zuwa high institution har jami'a zaka samu akwai a gidan Murtala Sule Garo.
Amma kuma gashi ana hasashen cewa idan mai girma gwamnan ya dawo, da akwai yiwuwar cewa shi zai yi masa takarar mataimakin gwamna. Kenan hakan zai sa ka bi gwamnatin kai tsaye?
Makomar Murtala tana hannun Allah, abinda duk Allah ya tsara wa Murtala mu karɓa za mu yi. Yanzu ma da bai da mukami ba mu rabu da shi ba, idan kuma ya zo mun san an samu damar da za a hidimta wa al'umma kamar yadda aka saba yi. Saboda haka Murtala ya yi deputy gwamna ko Murtala yi gwamna ko Murtala yi wani abu, abinda Allah ya tsara, duk mai ƙaunar Murtala yana goyon bayan abinda Allah ya hukunta wa.
Kada kuma daga bayan an haɗe a zo a ji su Sale Kala Kawo suna yaba gwamnatin jihar Kano, suna cewa ita tafi kowa iya.
Dama da muke faɗa da ita dan ba jam'iyyar mu ɗaya ba, yanzu kuma da ta dawo jam'iyyar mu ɗaya da ita, saboda haka duk abin da wanda iya ta aura mu a gurin mu baba ne.
Ba akan gaskiya kuke yin faɗa ba.
Ai faɗan siyasa zuwa yake yi lokacin da kake a wata jam'iyya, wadda jam'iyyar da kake yaƙa duk abin da take yi zaka nuna wa al'umma zaka yi fiye da abin da take yi. Saboda haka yanzu kuma idan ta shigo, to sai ku zo ku ɗora daga abin da ake yi. Hidima ce ta tarar da hidima. Kai dai ka san jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda take in ka fito ka kalubalance ta cewa ba ta yin wani abin da ya kamata, kai ma ka san ba gaskiya ka faɗa.
To ina kuma kuka tsaye da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ina makoma?
Shi ma makomarsa tana hannun Allah, ai ba wani ne yake baiwa wani makoma ba. Abin da Allah yi da Murtala shi zai yi da Nasiru, domin Allah Murtala shine Allah Nasiru.
Da kalaman na Honorable Sale Kala Kawo, bari mu karkare shirin da wata sanarwa da shugaban jami'ar APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas, ya shigo da ita. Na sanar da daukacin 'ya'yan jam'iyyar APC jihar Kano irin shirye-shiryen da suke da su zuwa yanzu na fara bada katin jam'iyyar. Har ma bai gushe ba yana mai yin tsokaci musamman ma ga wanda zai zama wa APC jagora idan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo cikin jam'iyyar.
Yau an kirawo ma'aikata a kowace mazaɓa, mun ɗauko mutum uku waɗanda suke da ilimin kwamfuta. An koyar da su yadda za su yi rijistar nan. Rijistar nan a mazaɓa za a yi ta, kowace mazaɓa an saka mutum uku, kuma za a ba su na'ura ta tab wadda ita za su yi amfani su dinga ɗaukan sunaye don a sa mutum a cikin rijista. Idan suka ɗauka sai su tura wa supervisor na ƙaramar hukuma, shi kuma shi zai musu printing. Kuma kowace mazaɓa an sai mata wannan tab ɗin guda uku, kuma kowace ƙaramar hukuma an sai mata kwamfuta, laptop da kuma printer wanda za a dinga printing din abin. Yau to an koyar da wa'annan matasa irin aikin da za su yi, kuma muna ga gobe ko jibi za mu raba musu kayan aiki. Kuma ya danganta da idan mai girma gwamna ya shigo a 'yan kwanakin nan, za a yi kaddamar da yin rijistar tare da mai girma gwamna. In bai shigo ba, za mu ci gaba da yi, sai kuma gwamna in ya shigo sai je a mazaɓarsa sai a yi mishi tasa rijistar.
Shi gwamna Abba idan ya shigo jam'iyyar APC shine a matsayin jagora, ko kuma bayan wannan akwai wani?
To ai ko dai tsarin mulkin jam'iyya ne, ko kuma tarihi ne, ko kuma ce ita jam'iyya ce take yin abu, duk inda gwamna yake ita jam'iyyar mu a ka'idar shine jagoran jam'iyya, shine shugaba. Amma akwai jagora kuma mutum da ai su shigo ai za a haɗu da shi, akwai jagoran tafiyar tamu wanda shine tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. So idan gwamna ya shigo officially, ita jam'iyya tana recognizing din gwamna as jagora. Kuma wataƙila ka kaman a su ma da suka to a tafiyar tasu ma kaga akwai gwamna shine jagora, duk da dai su akwai alƙalin dakali, amma dai akwai kuma bayan gwamna akwai wani da yake shine jagora ko kuma shine babban gwamna din a wancan tafiyar. To amma mu yanzu namu ba irin wannan zubin bane, in ya shigo shine gwamna kuma shine jagora, shi kuma Ganduje shine uban jam'iyya, sai mu ci gaba da tsari a tafi haka dan haɗa kan jam'iyya da 'yan jam'iyya.
Shi tsohon jagora na tafiyar da ta samar da gwamnatin Abban, idan ya shigo cikin jam'iyyar APC yana da wani matsayi ne, ko kuma shi ma yana nan a matsayin mabi?
Yana cikin shugabanni, amma dai ba shine jagoran tafiya ba, amma yana nan a cikin.
Honorable Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano kenan.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Kafin mu yi sallama, ƙungiyar Kano South APC Media Forum na sanar da ɗaukacin al'ummar jihar Kano sabon shugabancin ta, wanda ya haɗar da Abdullahi Gambo Gidan Kara a matsayin shugaba, yayin da Abdullahi Brazil ke a matsayin mataimaki, sai kuma Umar Garabawa Rano a matsayin sakataren ƙungiya, yayin da kuma Isa Iware ke zamar masa mataimaki. Mahmud Nuhu Lajawa ke a matsayin ma'ajin ƙungiya. Sauran dai sun haɗar da Isiyaku Autan Kawu da ke a matsayin kakakin ƙungiya, inda kuma Nazifa Abdullahi Ƙaraye ke a matsayin kakakin ƙungiya na biyu. Sai kuma Injiniya Aminu Hussaini Albasu ke a matsayin mai tsawatarwa, yayin da Zara Suleiman ke a matsayin shugabar mata, sai kuma Zabbawu Ƙaraye a matsayin mataimakiyarta. Wannan dai sanarwa ce da muka samu daga sabon shugabancin ƙungiyar Kano South APC Media Forum. Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.